Hassanul Basari ya ce,
للكلب خصال.
Eh?
للكلب خصال.
Wato kare yana da wasu ta'adodi.
ينبغي للإنسان
Ya kamata ga ɗan adam Wato ya zama yana da wannan ta'adodi.
أن تكون فيه. الكلب جائع دائما.
Eh?
الكلب جائع دائما.
Shi kare Ko yaushe yana cikin yunwa, wato ba da wuya kaga kare ya ce ya ci ya ƙoshi.
وهذا دأب الصالحين.
Wannan shine halin mutanen kirki.
والكلب لا ينام الليل
Kare baya bacci da dare sai kaɗan.
إلا قليلا. وهذا دأب المحبين.
Wato eh?
دأب المحبين.
Wannan shine ta'ada irin ta masoya Allah.
والكلب إذا مات لا يترك ميراثا.
Kare idan ya mutu Baya barin gado, ba shi da komai.
وهذا دأب الزاهدين.
Wannan kuma shine wato ta'ada ta masu gudun duniya.
والكلب لا يختار مكانا
Kare wato baya zaɓar waje Da yake a ce nan wajensa ne.
يختص به. وهذا دأب المتوكل.
Wannan kuma wato al'ada ce ta wanda suka dogara ga Allah.
والكلب إذا ضربه صاحبه
Kare idan mai karen ya dake shi ya cutar da shi ya dake shi, ya kore shi, ya ce nesa da shi, to kuma in ya kira shi sai ya dawo ya bi shi, baya fushi.
وآذاه وجفاه ودعاه تبعه. وهذا دأب المريدين.
Wannan shine wato ta'ada ta almajirai ga malamansu.
الصادقين.
Wato almajiran na gaskiya.
والكلب إذا قرب من محل الطعام
Kare wato in ya zo wajen abinci sai ya zauna can nesa, ba zai zo kan masu abincin ya tsaya ba.
جلس بعيدا. وهذا دأب المساكين.
Wannan shine wato ta'ada ta miskinai.
والكلب إذا ضرب إذا ضرب
Kare idan idan aka dake shi aka cutar da shi
أوذي ثم ألقيت إليه كسرة
sannan sai aka jefa masa wani ɗan ƙashi sai ya karɓa, ba zai fushi ba.
قبلها. وهذا دأب الخاشع.
Wannan kuma wato al'ada ce ta masu tsoron Allah.
والكلب إذا جلس لمحل ودفعته عن ذلك المحل جلس في محل آخر.
Kare in ya zauna a waje me Eh? Ka kore shi daga wannan wajen ka ce tashi, sai ya tashi ya koma wani wajen ya zauna.
نعم. نعم. وذلك دأب الرادين.
Wannan kuma wato al'ada ce ta masu yadda da duk abin da Allah yi.
والكلب إذا خرج من بلد
Wato kare in ya fita daga gari ya bar wannan garin har abada ba zai koma wannan garin ba.
انتقل منه لا يعود إليه أبدا. هذا دأب أولي العزم.
Wannan kuma shine wato ta'ada ce ta ulul azumi, masu manya-manyan lamura wajen Allah.
هذه خصال الكلب.
Wannan shine ta'adodi na kare.
ينبغي لكل مريد
Ya kamata ga duk wani almajiri ya zama ya ado da wannan hali.
أن يتخلق بها.
To haka halin kare yake, shi baya fushi, baya duk abin da kai masa kuma ba zai fushi ba. In za ka yi masa dukan da za ka yi masa, in ka gama kuma ka zo ka jeho masa ɗan ƙashi ko nama, sai ka ga ya to ya karɓa. To haka ake so ya zama mutum, bai zama dai baya fushi, ransa baya ɓaci. Kuma in yana guri ka ce tashi, sai ya tashi ya koma wani wajen ya zauna, ba zai ce ai ni nan nake zama ba. Eh, kaga yanzu ko almajiri ne ya saba zama wani waje, ka zo ka ce ya tashi, sai ce nan fa nake zama ina bara. Eh, ba to ba za ka tashe shi ba. To duka halaye sai ka ga ga sunan hali na mutanen kirki wanda za ga bayan Allah shi suke yi. To shine Allah ya sa mu dace. To kamar dai da muke faɗa a koyaushe, kullum ayoyin nan na Ƙur'ani suna zuwa mana da abubuwa da dama na hali na bayin Allah wanda suke za su bar komai saboda Allah, kamar yanzu waɗannan samari da suka bar iyalansu da danginsu da iyayensu suka tafi kurin sun koma ga Allah, suka je suka samu wani dutse suka zauna, suka ce sun zo gurin Allah kurin. To Allah sai ya jibinci lamarinsu. Sun zo da safe, ɗan tafiyar da suka yi daga garin da suke zuwa dutsen nan su shiga kogon, to sai suka ainihin zauna su huta su ɗan kwanciyar nan, sai bacci ya ɗauke su. Ba su farka ba sai bayan shekara 300. Suka farka wajen can wajen gefin la'asar haka suka tashi, aka ce to ai sai a je a samu abinci, ai mun gajiyar da muka yanzu an bacci an huta, da nufin sun tashi fa sun ci abincin nan kuma ibada za su shiga. To Allah da ikonsa kuma da ya suka tura wanda zai je, su mutane da ya shiga gari sai suka ga hatta rigarsa ba irin ta mutanen wannan zamanin ba. Shi ma ya ga mutanen garin kamar dai ko ba garin ya shigo ba ne. To garin wannan dai zance ya kama hagun sarkin gari, aka tafi da shi.
Aka ba da kisa, suka ce ai muna jin labarin ku, an ce ku kaza ne kun fita. Ka ce eh haka ne. To aka biyo su da sarkin da me, aka ba su abinci, suka zo aka ba shi abinci da kayayyaki, su ito da su. Ya zo yake ba mutane su waɗannan na kogo labari. To kuma sarki ya shirya da mutanensa, aka ce ai sai a je a ga halin da mutanen nan suke ciki. To da aka je kuma sai aka ga suna kwance kamar masu bacci. To aka san dai wannan wani lamari ne na Allah, dan da suka gansu ma suka firgita, har sarkin aka juyo da gudu, saboda Allah ya sanya razani kada wani abu ya zo ya taɓa su. To saboda haka aka dinga to ya za a yi da wannan waje? Shine wasu ka ce a yi masallaci, wasu ka ce a gina gurin da ya kawai haka. To shine ƙarshe dai aka yi masallacin, ya zama a nan ake ibada, ana kuma neman albarkar su. Gashi dai ga ba wani abu suka yi ba, niyyan nan, niyya ita ce komai. Shi sa annabi yake cewa innamal a'malu binniyati, dukkan ayyuka sai da niyya. Shi yasa ake cewa ayyuka da yawa suna ɓaci a duniya in banda abu uku. Ambatan Allah, la ilaha illallah, in kana yin ta ko kai ba dan Allah ba, Allah zai karɓa saboda girman sunan zatinsa. Salati ga manzon Allah, ko ba dan Allah kake ba, Allah zai karɓa saboda girman manzon Allah. Istighfari, an ce ko ba dan Allah kake ba, Allah zai karɓa saboda shi yayi alƙawari, wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. To wasu suka ce an samu na huɗu shine sadaka, bayar da wani abu ga mabukaci. Ba wai sadakar ₦10, ₦20 yadda za ka yi haka ungo almajiri, a'a, sadaka irin ta ɗauke nauyi. Wani yana cikin wani hali, ka zo ka bayi sadaka, wanda wannan abin zai ji ka ɗauke masa wani nauyi da ke cikin zuciyarsa. To an ce sanda kake miƙa masa, kafin ka karɓa, wato tafi na rahamar Allah ne yake fara karɓar wannan abun kafin ya sauka a hannun wanda ka bawa ɗin. Shi ma an ce saboda wannan jin daɗin da wannan bawan yake, ka ɗauke masa wani nauyi, to Allah yana karɓar wannan abun. Amma duk abin da ka sani da yawa ne ciwon nan, to Allah baya karɓar sa in kai ba dan shi ba. Da yawa za a zo da mutane masu yawan nafulfuli da sallah, an zo ranar alkiyama, kamar yadda ya zo a hadisi, Ubangiji ai ni kwana nake ina sallah. Ce a kana yi ne dan a ce ka kwana kana sallah, kuma an faɗa, saboda haka baka da komai a gurina. Ya Ubangiji, ni kullum azumi nake. Yace ai kana yi ne da ce wani ai akwai azumi. To wannan akwai azumin nan an biya ka, baka da komai a gun Allah dan ba dan shi kai ba, balle ka je ya biya ka. Abu da yawa ana yi, waɗannan ne kaɗai aka keɓance in ka yi ko ba dan Allah ba, saboda girmansu da darajarsu, Allah zai karɓa. Kuma kai in ka ci gaba da yi hakan, wata ran za ka sauka daga yi ba dan Allah ba, ya zama Allah ya kama zuciyarka, ka ji dan Allah kake yi. To shi yasa kaga Allah, bayan Allah suka kawo abubuwa na ambatan Allah, na salati ga manzon Allah, saboda su ne tsiran. Domin kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana faɗa da yake cewa, wato kwatankwacin iyalan gidana a cikin ku kamar jirgin ruwan Nuhu ne, wanda ya hau ya tsira, wanda bai hau ba kuma ya halaka. To addini ya gurɓace, sai Allah ya turo jikokin manzon Allah, ga sunan gabar da yamma, kudu da arewa na ƙasashen musulmi, manya-manyan waliyan nan irin su shi da Abdulkadir, su shi Ahmad Tijani, su ga sunan da yawa wanda suka zo, ba su zo da sallah ko wani abu, a wannan an riga an zo da ita. Ka yi daidai ba, ba kai daidai ba, wannan kuma ba haƙƙinsu ba ne. Amma bari su baka wani abu da za ka yi guzuri, shine yawaita istighfari, yawaita salati ga manzon Allah, yawaita la ilaha illallah a kowane wuninka. Saboda in ka je sallan nan bata karɓi ba, bata cika ba, bata yi daidai ba, a kwaso wannan aikin alherin a lallabta mata, a tashe ta, a tashi komaɗar sallar taka, don sai sallar ta tsaya ne waɗannan za su wuce. In sallah bata wuce ba, duk abin da kai fa ya rushe. To sai kaga kuma kamar yadda na faɗa ran nan, ba lokacin da muke tuna duniya sai mun shiga sallah. Sannan kake tunani ai zan kaza, ai kasuwa ma akwai kaza, ai sannan tunani mai kyau zai zo maka, saboda shaidan haka yake so dama, bari ya rusa ma sallar, ya san in ya rusa sallar ya gama da kai. To ya kamata mutum ya san me wajibinsa, me a kansa, ina ne makomarsa. Wannan rayuwa ta ɗan ƙanƙanin lokaci, abin da za ka yi dabara, bari in cucuwa na ₦10,000 can, 20,000, kamo can, kamo can, kamar yadda ake faɗa yanzu, yaki halal yaki haram. Ka zo ka lafta wa kanka lamari ya je ya rikice.
Ko baka mutu ba ka tsufa, aka ce ka gama, ka daina wannan harkar, ka kai shekarun da ba za ka iya fita ma kasuwar ba, wallahi sai tunanin wannan abubuwa sun zo sun tsaya a kwakwalwarka. Allah sarki, da ina da ƙarfi, ina zuwa kasuwa, ina kaza, ina kaza, ina kaza, ko ina zuwa gurin aiki ina karɓar cin hanci kaza, ina to yanzu duk babu. Kuma wancan abu yana nan an rubuta. Yanzu kuma ka kai ƙarfin da ba za ka iya yin wani aikin abin kirki ba ma. In ka yi sallan ma da kyar, wani ma sai an zo an yi tsarki da kyar, maza maza ake to yi maza kai sallar, ko 'ya'yansa ko 'yan uwansa suna maza maza kai sallar kan fitsari ya sake zubowa. To duk ina daɗin da ka ci da cutar da kawai mutane, yanzu a nan ma an baka ya za ka yi da mutane? Balle ka shiga kabari, ka tafi wajen Ubangiji, kuma an tsaye da kai an ce ina haƙƙin wani. To ya kamata lallai, kamar yadda muke faɗa, wannan wata wata ne na sake yin ɗamara da sake zage dantse da tsayawa wajen neman falalar Ubangiji. Allah kullum a cikin ƙaunar mu da san mu yake, da san mu zo ya ba mu abin da bai da amfani da shi. Dama dan mu ya tanade shi, amma ya sa sharaɗin sai mun biyo hanya kaza zai ba mu kaza, sai mun biyo hanya kaza zai ba mu. Kai ka ce a'a, ni ta can zan biyo, ba ta inda ka ce a biyo ba. Kayansa ne, in ka zo sai ce ba zan baka ba, dan ba ta na ce a zo a karɓa ba, ga layin da na ce a biyo, kai ka biyo wani layi daban. Ko kai ne ka aje abu ka ce jama'a ku biyo ta nan ku zo ku karɓa, sai wani ya shigo ta nan, sai ka ce me yasa ba za ka koma ka biyo layi ba? Kai mu da tsakanin mu kenan yan adam, to ina ga Allah kuma wanda ya halicce mu ya mana komai, kuma mu ce ba za mu abin da yake so ba sai abin da muke so, kuma mu ce za mu je gunsa ya ba mu abin da yake da shi, ko ya so ko ya ki, kai ka san ba zai yiwu ba. Allah ya sa mu dace. Na'am.
حكي
An hakaito cewa wani mutum
أن رجلا كان ذاهبا إلى المربد.
Ya ta eh
كان ذاهبا إلى المربد.
Yana tafiya wato wajen kiwo.
فلقي أحدا.
Sai ya haɗu da wani.
قال له: إلى أين تذهب؟
Ya ce da shi: Ina za ka?
قال: أذهب إلى المربد.
Sai ya ce: Wato zan tafi wajen shayarwa.
أشتري حمارا.
Wato zan je can in siyo jaki.
قال له: قل إن شاء الله.
Sai ya ce da shi: Eh?
قل إن شاء الله.
Ka ce to in Allah ya yarda.
قال: لا يحتاج.
Sai ya ce: A ai bana buƙata, ba sai na ce in Allah ya yarda ba.
الدراهم في جيبي.
Ga kuɗi a aljihuna.
والمربد ها هو.
Ga kuma wajen sai da ainihin dabbobin can, zan je in sai jakin can.
والحمار موجود.
Eh?
والحمار موجود.
Kuma ga jakunan can ina gani, zan je in siyo.
ولا يحتاج لمشيئة.
Nan baya buƙatar in ce in Allah ya yarda.
ولما دخل المربد.
Yayin da ije wajen sai da wannan dabbobi, sai aka sace wannan kuɗin da ya zo siyan jakin da su.
سرقت الدراهم. كلا.
Baki ɗaya.
ولن يشتري حمارا.
Bai sai jakin ba.
ورجع.
Ya dawo gida.
قيل له: من أين أنت؟
Sai aka ce da shi:
من أين أتيت؟
Sai ya ce, aka ce daga ina kake?
قال: أتيت من المربد.
Sai ya ce: Sai ya ce daga wajen sai da dabbobi na zo.
إن شاء الله.
In Allah ya so.
سرقت دراهمي.
To kuma an sace min kuɗin nawa.